Nijar gida. Wannan bidiyo a halin yanzu wata boulangerie ce a cikin Nijar. Idan kun lura da yadda boulangerie take, za ku ga cewa gidan biredi ne wanda bai da tsafta ko kaɗan a cikin shi. To da yawa daga cikin boulangerie na ƙasar Nijar sun kasance ne a haka. Sun kasance boulangerie, ma'ana gidan yin biredi kenan, waɗanda babu tsafta ko kaɗan a cikinsu. Za mu iya cewa kusan aikinsu daga farko har ƙarshe aiki ne wanda babu tsafta a cikin shi. Idan aka shigar da kai a cikin wannan boulangerie, aka ce maka nan ne ake yin biredin da jama'a suke ci, sai ka kama kanka, ka rantse cewa wannan ba wuri ba ne inda ake yin biredin da jama'a suke ci, tsananin cewa wurin bai da tsafta ko kaɗan. Za ka shiga cikin boulangerie ka samu cewa plafond ɗinsu yana so ya cire gina, ga wasu abubuwa nan waɗanda ba su kamata ba, hatta ma kayan da suke aiki kaya ne waɗanda watakila ma sun fara tsatsa, kaya ne waɗanda ba a tsaftace su. Idan ka duba a ƙasa ga wasu ruwa nan gurɓatacci suna gudu da dai sauransu dai. Sannan wannan shine wurin da ake yin biredin da jama'a suke ci a cikin ƙasar Nijar. Ba banza ba ne idan kun ga cewa yau mutane suna fama da cututtuka iri-iri, an rasa samun magani. Ba ma iya boulangerie kawai ba, hatta ma ma'aikatanta wasu za ka same su ne da yawa ba su da tsafta, suna aikin su ne cikin ƙazanta, cikin rashin tsari wanda ya fi dacewa. Za ka samu ma'aikacin boulangerie ne yanzu yana aiki ba tare da ya saka kayan aikin da ake sakawa ba kafin a fara wannan aiki na boulangerie. Saboda duk aikin da ya kasance na abinci ne wanda jama'a za su ci, to dole akwai matakan da ake ɗauka wajen sarrafa shi. To za ka same su ne su ba ruwansu, a yadda suka shiga cikin boulangerie a haka ne za su yi aikinsu daga farko har zuwa ƙarshe. Za ka samu ma'aikacin boulangerie zai yi aiki ba tare da ya saka gant a hannun shi ba, safar hannu kenan. To a haka ne zai rungumi wannan garin da ake yin biredi da shi, ya rungume shi, garin ya kasance ya taɓi jikin shi, ya taɓi gashin shi, idan ma yana da zufa ne ko a'a, watakila ba a ma sani ba idan ya wanke hannayen shi ko kuma idan ma shi karan kanshi yana da tsafta. To a haka ne zai rungumi wannan garin ya tafi ya aza shi wani wuri wanda shi ma watakila bai da tsafta ko kuma wuri wanda shi ma ya fara tsatsa. To a haka ne kuma za a ci gaba da yin wannan transformation na biredi har ya kasance an gama shi. Idan biredin ya shiga cikin gari, mutane suna ta murna sun samu biredi, sabida abin da kake gani zahiri watakila akwai wani abu ɓoye bayan shi. Idan ka dibi biredi biyu a halin yanzu, ba za ka iya gane wannan yana ɗauke da cuta ba, wannan baya ɗauke da cuta. Kuma tabbas ne duk biredin da ya kasance an yi shi a cikin irin wannan boulangerie da kuke gani, to tabbas biredi ne wanda yana ɗauke da cututtuka a cikin shi. Aikin abinci, jama'a a kula sosai, dole sai ya kasance ana tsabtace wuraren da ake yin shi. Su ma karan kansu masu wannan aikin wajibi ne ya kasance suna cikin yanayi mafi kyau domin ganin cewa sun sarrafa abinci. Wani lokaci ma sai kaga cewa bayan an gama wannan biredi, hatta jikkunan da ake saka shi a ciki su ma ba su da tsafta. Idan ma aka ce boulangerie a ciki ne ake yi, ma'ana mutane ba su san yadda abin yake tafiya ba. To ana gama wannan biredi, akwai boulangerie da ba su ma saka biredin su cikin wannan sac, haka ne za su ɗauki wannan biredi su laya shi cikin mota, a cika mota da shi ta tafi inda za ta tafi da shi. Kowa san da cewa ƙarfen mota bai da tsafta ko kaɗan, ƙarfe ne wanda yana da tsatsa, ƙarfe ne wanda kullum yana cikin ƙura ne. To a haka ne za a ɗauki wannan biredi a laya shi cikin mota, sannan a tafi ana rabawa cikin gari domin mutane su samu su yi amfani da shi. Abin yana ban mamaki irin yadda boulangerie da yawa na ƙasar Nijar suke tafiyar da tsarinsu. Shi yasa na ce muku aikinsu kusan daga farko har zuwa ƙarshe aiki ne wanda babu tsari ko kaɗan, aiki ne wanda babu tsafta ko kaɗan a cikin shi. Shi yasa yau kuke ganin cewa cututtuka ga sunan sun dami mutane, an rasa maganinsu. Tabbas ne duk wanda ya matsa ma kanshi da cin irin wannan biredi wanda ake yi a cikin irin wannan boulangerie, wajibi ne sai ya kamu da cututtuka. Wajibi ne shi karan kanshi abin sai ya shiga cikin jikin shi, sai ya haddasa musu wasu cututtuka waɗanda watakila da wuya ma ya iya samun maganinsu. Muna kira ga gwamnati ya kasance ana kula sosai da duk wuraren da ya kasance ana yin abinci ne, duk wata masana'anta, duk wani boutique, duk wasu wurare inda ya kasance aikin abinci ne ake yi, to dole a matsa musu da cewa su saka tsafta a mataki na farko. Saboda idan mutane suna cin waɗannan abubuwa, to mutane ne za su kamu da waɗannan cututtuka. Daga ƙarshe sai ku ga cewa abin ya addabi mutane, abin ma yana nema ya zama wata annoba a cikin jama'a.
Ka danna ma wannan video j'aime, sannan ya kasance ka yi abonné akan tashata ta YouTube, sannan kuma ka yi partagen wannan video saboda sauran jama'a su ma su amfana su iya ceton rayuwarsu.